Nake kira ga 'yan uwa, muna cikin watan Ramadan, muna cikin wata mai albarka, muna cikin watan da Allah ke amsar addu'ar bayi. Mu roƙi Allah maɗaukakin sarki, halin da ake so a jefa al'umman musulmai cikin duniya, waɗannan ƙasashe guda biyu da suke so su mallaki duniya, babu abin da suke so su ga bayansa illa musulmai da musulunci. Kuma Allah ya yi alƙawalin shi zai tafiyar da addinin shi, wallahi ba za su iya ba. Iran da muke gani, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila so suke yi duk wata ƙasa ta musulmai da take riko da addini ko da take barazana gare su, su yi ƙoƙari su ga bayanta. Wannan nukiliya da muke gani Iran na faɗa da shi cewa so take yi ta hana ma Iran faɗan, ba saboda makamin nukiliya ba ne ba. Akwai abin da sun ka ɓoye ƙasa, sun fake ne da nukiliya, amma ba da shi ne ba. Duk duniyar musulmai yanzu babu wata ƙasa ta musulmai da Amerika da Isra'ila ke jin tsoronta, ke shakkunta, ke sa ɗan gabansu na faɗuwa kamar Iran. Saboda ita ɗai ce ƙasar da Amerika ko Isra'ila za ta ce a yi, su ce ba su yi. Manufarsu shine yanzu shugabannin nan na Iran su jidda su, su kawo waɗanda su za su yi musu biyayya. Ai hakan gane suke bi. Ba wai sun sa an yi zanga-zanga, zanga-zanga suka ga ba ta samu nasara ba, sun ka zo akan tattaunawa akan makamin nukiliya. So ne suke yi waɗannan shugabannin su sarke su, su kawo waɗanda in sun ce ku yi ba za su yi ba, in sun ce su yi da gudu za su yi. Yau ka nuna mini duk duniya wata ƙasa ce ba ta jin tsoron Isra'ila, ba ta jin tsoron Amerika ta musulmai. Hatta Saudiya, Saudiyan ma da muke gani ƙasa ce ta tauhidi, ƙasa ce ta addini, amma shugabanninta suna ɗasawa da ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Amerika. Iran kaɗai ce take ɗaga musu hannu. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki, yau da sahen ga sun ka fara kai ma Iran hari. Yau da sahen ga. Kuma Iran ita kuma ta yi alƙawalin sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta. Ma'ana za su yi turnuku duk ƙasa yankunan nan na Larabawa, za su kai musu hari inda Amerika take da sozawa. To in wannan yaƙin ya fara, in an ka fara shi nan ana yi yanzu, in an ka fara yi, musulunci ne zai cutuwa. Don haka kan mu ɗauka cewa abun bai shahe mu ba. Abin da Bahaushe ke cewa, in gemen ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka ruwa. Wallahi wannan kuskure ne. Innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kerkeci na canye akuya da ta ware kanta ne. In musifa ta zo duka za ta game hadda mu. Mu yi ƙoƙari cikin wannan lokaci mai ta roƙon Allah, Allah ka ba musulunci nasara. Waɗannan mutanen Allah ka wargazar da su, ka aiko musu annoba ta inda ba sa tsammani. Amerika da Isra'ila, Allah ka sa ƙiyayya da gaba, Allah ka kawo wani abu da zai shiga tsakanin su, shiga yaƙi da junansu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Duk mai kama musulunci zagon ƙasa, Allah maɗaukin sarki ka wargaje shi.